Yanzu dubi wata musiba. Kun san ta kai ma ƙasar nan yanzu inda ɗan fim zai mutu, darakto na fim wadda yake kafin ta waye, kan ta waye, wadda yake kan ta waye, kuma suna yi. Ka san kan ta waye? Idan ba kuwa ta zo za a yi ta lalata da ita, a yi lalata da ita, kafin ta waye ta hana kanta, ta ƙi ba da kanta, to sai an yi ta lalata da ita. Shine sunansa kan ta waye. To daraktan da yake wani inda zai mutu, wala sai ka samu har cikin malamai sun fito suna yabonsa.
To ba, sabon rikici ya ƙara kunno kai tsakanin Dr. Idris da kuma jaruman masana'antar Kannywood da kuma daraktoci, kamar yadda a yanzu haka ya fito ya bayyana wani sirri wanda a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa Dr. Idris yana yawan zaƙewa, haka zalika yana faɗar son zuciyarsa akan wasu abubuwan. Haka zalika a yanzu haka wasu da yawa kuma sun bayyana cewa gaskiya yake faɗa, sai dai kuma a ji haushinsa, domin kuwa an ce ita gaskiya ɗaci ne da ita. A yanzu haka wannan bidiyon ya yi matuƙar jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta, ganin yadda Dr. Idris ya fito ya yi raga-raga da jaruman Kannywood ɗin, inda a yanzu haka za mu saka maka bidiyon ka kalla. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko Dr. Idris ya ƙara fitowa ya fasa ƙwai akan wasu abubuwa, kamar yadda ya bayyana wasu abubuwa wanda ya kamata duk wani mai harkar fina-finai ya tsaya ya saurara. Haka zalika duk wani darakta na masana'antar Kannywood, wannan bidiyon da shi Dr. Idris yake, domin kuwa ya fito ya yi ragargaza a kan lamarin, inda a yanzu haka ga bidiyon nasa ka kalla domin za ka ji inda ya nosa akan abin da yake nufi ga jaruman.
Yanzu dubi wata musiba. Kun san ta kai ma ƙasar nan yanzu inda ɗan fim zai mutu, darakto na fim wadda yake kafin ta waye, kan ta waye, wadda yake kan ta waye, kuma suna yi. Ka san kan ta waye? Idan ba kuwa ta zo za a yi ta lalata da ita, a yi lalata da ita, kafin ta waye ta hana kanta, ta ƙi ba da kanta, to sai an yi ta lalata da ita. Shine sunansa kan ta waye. To daraktan da yake wani inda zai mutu, wala sai ka samu har cikin malamai sun fito suna yabonsa, ana faɗan kyawawan ayyukansa. Dala wannan ba cin amana al'umma ba ne? Ka bi fatawoyin malamai. Mutumin da aka sani yake aikata fasikanci na sabon Allah, in ya mutu ma ba a yana da ba a musulmi, ba fa kafiri ba ne, ku tuna tukuna, yana da a musulmi, amma ba a yadda malamai masu mutunci wanda su je janazarsa ba, sai a bar yan iska daidai shi don ya zama darasi ma yan baya. Amma yanzu ka san waɗannan malaman nan su ne gaba gaba ma, ai mutumin kirki ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Amma manzala yana zaune da kisabai adalai ne, da aka zo aka wuce da mutumin kirki suka ce wannan mutumin kirki ne, manzala ce wajabat. Da aka zo aka wuce da dan iska fasiki suka faɗa, ya ce shi ma wajabat. Kaga balance, adalci.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, na san cewa ka ji irin maganganun da Dr. Idris ya fito yi. Haka zalika ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan wasu abubuwan da suke wakana, duba da irin abin da yake faruwa a masana'antar. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna tsokaci akan kalaman Dr. Idris ɗin. Wasu da yawa kuma suna cewa Dr. Idris gaskiya ya fito ya faɗa, ba ƙazafi ya musu ba, duba da irin yadda wasu a yanzu haka suke bayyana cewa ƙazafi malamin ya musu akan wasu abubuwan. Inda a yanzu haka mai sauraro kowa ya san cewa dai duk wani mutum idan zai fito ya maganganu akan yadda halin masana'antar yake, wasu da yawa ba sa faɗan cewa masana'antar tana da halayya mai kyau, sai dai a fito a faɗi aibinta. Haka zalika duk wanda zai fito ya maganganu akan masana'antar Kannywood Yana fitowa ya faɗa aibinta, amma kuma a yanzu haka shi ma Dr. Idris ya bayyana cewa munafurci ne, inda a yanzu haka wasu da yawa sun yarda da irin maganganun da Dr. Idris ya fito ya faɗa a kan jaruman da kuma daraktocin masana'antar. Wasu da yawa kuma ba su gaskata maganar ba, sun ƙaryata maganar da Dr. Idris ɗin ya bayyana. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna bayyana ra'ayinsu da kuma tsokaci akan maganar Dr. Idris ɗin. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.